Ba godiya ga Allah madaukakin sarki mai komi mai kowa, mai cikakken iko, mai yin abin da ya so kuma a lokacin da ya so, mai kashewa kuma mai rayawa. Muna ƙara godewa ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon waye gari a yau, kuma ya ba mu ikon halarta wannan mahaɗa tamu mai tarin albarka, mai tarin alkhairi. Wanda kamar yadda muka tsara namu tsarawa na Allah subhanahu wa ta'ala cikawa. To yau Allah ya ba mu ikon kasancewa domin gabatar da ainihin muhadara domin mai take wa'azin matasa da ma iyayen matasa. Kamar yadda na ambata a matakin farko, ana gabatar da shi kowane ƙarshen wata, haka muka ajiye. Yau cikin ikon Allah da ƙaddarawarsa za a gabatar da wannan muhadara wanda malamai za su miƙe a wannan wuri domin su ainihin tunatar da mu dangane da abin da ya shafi addinin musulunci, musamman abin da ya shafi ainihin matasa irin mu da ma iyayen matasa, ba don komai ba sai don a gudu tare kuma a tsira tare, wadda wannan shine karantarwa ta wannan ƙungiya mai tarin albarka. To ba zan gushe ba, muna addu'a da farko ga mu'assasin wannan ƙungiya wanda ya riga mu gidan gaskiya. Muna addu'a Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske kabarinsa tare da malaminsa na tauhidi. Muna addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya kai haske kabarinsu. Jagoran mu a halin yanzu kuma khalifan malam na ɗaya, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya ƙara masa taimako, Allah ya ƙara masa kariya da kariyarsa. Dukkan masu nufinsa da alkhairi muna addu'a Allah ya taimake su a duk inda suke. Dukkan waɗanda suke nufin malam da sharri, muna addu'a in masu ganewa ne Allah ka sa su gane, in ba masu ganewa ba ne Allah ka hutar da malam da mu baki ɗaya daga sharrukansu. Jagoranmu a wannan jiha, mahaifinmu, muna addu'a Allah ya ƙara masa taimako, Allah ya ƙara masa kariya, Allah ya ƙara masa kariya, Allah ya ƙara masa taimako da mataimaka na ƙwarai. Sauran shugabanninmu tun daga ainihin mataki na ƙasa har zuwa ainihin rassa, muna addu'a duk wani malami, dukkan malumanmu muna addu'a Allah ya taimake su, ya ƙara wa rayuwarsu albarka, ya ƙara musu taimako. Maluma da za su ainihin karantar da mu a wannan mahaɗa tamu mai tarin alkhairi, muna addu'a Allah ya langwanta musu alkhairi, Allah ya ba su ikon faɗin daidai. Dukkan kurakurai da za su gudana a cikin karatuttuka da za su ainihin gabatar a daidai wannan lokaci, muna addu'a Allah ya ainihin gafarta musu. Ba tare da na tsawaita ba, lura da lokaci ya ɗan ja, akwai tsare-tsare na gabatar da wannan muhadara, wanda tsari na farko akwai buɗewa da addu'a, wanda za mu gayyaci mahaifinmu kuma malaminmu kuma jagoranmu, shugaban chief imam ɗinmu na ɗaya, Imam Muhammad Jibrin, kuma shugaban kwamitin masallatayya na jihar Adamawa. Za mu gayyace shi ya buɗe mana wannan ainihin taro da addu'a. Da fatan aka ramaka Allah fal ya tafaddal. Na'am, shugaban lura da masallatai na jihar Adamawa, za mu gayyace shi ya buɗe mana wannan mahaɗa tamu ta alkhairi da addu'a. Aka ramaka Allah fal ya tafaddal. Karɓe ne daga ina rawa wani.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Ya Allah, muna tawassuli da wannan addu'o'i da muka gabatar. Allah ka sanya wannan taro albarka. Allah ka ba malaman mu fikira, ka ƙara musu basira, ka ƙara buɗe kirazansu, ka lankwanta musu kalmomi na alkhairi wanda za su karantar da mu, kuma mu samu damar aiki da shi gurgudun hali in Allah ya so. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Wa'annan ƴaƴa da muka tara, Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara musu basira. Ubangiji Allah ya sanya zukatansu wajen ƙaunar addinin musulunci da kuma aikata da gabobi. Wanda suke kangararru kuma muna fata Allah madaukakin sarki ya dawo mana da hankulansu, ya sanya su cikin waɗanda za a yi koyi da su. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله.
To alhamdulillah, karamakallah, Allah saka da alkhairi.
Abu na gaba a tsare-tsarenmu shine za mu gayyaci wasu daga cikin alarammominmu su karanta mana wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. A na farko wanda za mu gayyata domin ya karanto mana wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma shine Ibrahim Musa Abdullahi, ya zo ya karanta mana wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم، خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان، ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. صدق الله العظيم.
At-takbir. To alhamdulillah. Abu na gaba za mu gayyata mu sake kiran Hanif Adam Hammanjoda ya zo ya karanta mana wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. To, na ƙarshe za mu kira Hafiz Awal Musa ya zo ya karanta mana wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Hafiz Awal, falyatafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah saka da alkhairi. To, abu na gaba, lura da lokaci ya ɗan ja, za mu ainihin gayyaci muhadar da shine Malam Bukhari Muhammad Adam zai zo ya ainihin gabatar mana da ainihin karatu a daidai wannan lokaci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan waje don gudanar da wannan karatu na ‘ya'yanmu da ƙannenmu da iyayenmu. Muna addu'a Allah ɗora masu malam wannan aiki a mizani da mu baki ɗaya. Daga cikin program da aka tsara a wannan wuri, an ɗan samu kuskure, shine wanda zai yi jawabin maraba da baƙi shine shugaban kwamitin wa'azin matasa na wannan ƙaramar, na wannan jiha ta Adamawa, Malam Muhammad Awal Muhammad Tukur, zai zo ya gabatar da abun nan maraba da baƙi a wannan fili insha Allahu. Malam, tafaddal, kafin nan zuwan muhadir.
Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin. Muna ƙara godiya ga mahaliccinmu Allah Maɗaukakin sarki da ya nuna mana haɗuwanmu a wannan safiya ta yau mai albarka, safiyar Lahadi 24 ga watan Zulƙada, lissafin hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekaru 1442, daidai da safiya ta yau 4 Lahadin ga watan 7 watan Julai, lissafin aihuwa Annabi Isa alaihi salam shekaru 2021. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan babbar jami'a, cibiyarmu ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa reshen jihar Adamawa, ƙarƙashin babanmu, jagoranmu, dattijon arziki, a Sheikh Musa Abdullahi Usman Jimeta, shugaban majalisar malamai ta wannan ƙungiya ta jihar Adamawa, wanda malam tun ɗazu yana tare da mu a wannan wuri. Akramakumullahu, assalamu alaikum. Alhamdulillah, muna cike da farin cikin gabatar da sakataren majalisar malamai ta jihar Adamawa, Ustaz Salihu Dauda Harun, wanda shi ma yana zaune a wannan wuri. Akramakumullahu, barka da isowa. Assalamu alaikum. Muna farin cikin gabatar da Chief Imam namu na jihar Adamawa, kuma shugaban kwamitin lura da masallatayya na jihar Adamawa, Imam Muhammad Jibril. Akramakumullahu, assalamu alaikum. Muna cike da farin cikin gabatar da mai girma Deputy Director Alhaji Ibrahim Jalo. Muna addu'a Allah ya saka masa alkhairi. Ranka ya daɗe, assalamu alaikum. Muna fata Allah ya warkar da mai girma Director Alhaji Umaru Yaro da yake kwance a asibiti. Muna addu'a Allah ya ɗaga kafaɗansa, Allah ya warkar da shi. To, muna cike da farin cikin gabatar da ɗaya daga cikin hafizanmu kuma limamai cikin limamanmu, limami cikin limamanmu, shine Alhafiz Awal Musa, wanda ya zo ya yi ƙira'a nan. Muna addu'a, assalamu alaikum. Muna cike da farin cikin gabatar da sauran membobin kwamitinmu na matasa da 'ya'ya na wannan ƙungiya da suka taho domin sauraron wannan muhadara. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mana da alkhairi. Kan gaba, muna cike da farin ciki da yabawa ga organizing secretary na social media mu na jihar Adamawa, Malam Abubakar Muhammad Salihu, wanda duk wasu abubuwa da ake ɗauka ana yaɗawa na alkhairi, to yana ba da gudunmawa mataki na kan gaba. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Malam Abubakar Media, assalamu alaikum. Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara taimako da gudunmawa. To, alhamdulillahi, ga mu nan gaban iyayenmu a nan, kamar yadda aka saba akan shirya wannan taro ne domin 'ya'yan wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da malam ya dubi lalle mu matasa, to mu ne ƙashin bayan al'umma a matsayinsu na iyaye, to ya kamata duk inda suka taka a ce mu ma 'ya'ya da jikoki muna biye da su, domin wata rana in sun tafi wani wuri za su wakilta mu mu yi wasu ayyukan. To wannan ya sa malam ya tsara wannan aiki, ya ce duk ƙarshen wata a zo a riƙa haɗuwa, ana tunatar da 'ya'yan wannan ƙungiya su gane mahimmancin kansu, su gane mahimmancin rayuwansu, su gane mahimmancin wannan ƙungiya da irin ayyukan da ƙungiyar ta ginu a kai tsawon shekaru 40 da wani abu da suka wuce. Wanda wannan aiki in ba don Allah ake yi ba, aikin ba zai cimma nasara kawo ga haka ba. To muna addu'a Allah ya ji kan mu'assisin wannan alkhairi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya kai haske kabarinsa. Allah ya ji kan malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya taimaki jagoranmu na ƙasa a halin yanzu, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da shi da mataimakansa ta kowane ɓangare gudanarwa agaji, Allah ya musu jagoranci. To ganin lokaci ya tafi, zan taƙaita a nan. Mai gabatar da wannan muhadara ya taho ya soma gabatarwa, domin cikin tsarin malam sun ba mu dama a tsara yadda za a gabatar da wannan muhadara a takaitattun mintoci 15 5 zuwa 20 20, sannan su kuma daga baya su zo su rufe. Bayan in an gama muhadaran, za a ba wa duk 'ya'ya da suke zaune a wannan wuri dama, wanda yake da tambaya zai iya yin tambaya.
Wanda yake da wani ƙorafi mai ma'ana, to zai iya gabatarwa ta hanyar tarbiyya da aka karantar da mu a wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kuma su malam za su dubi waɗannan matsaloli, insha Allahu ba zai fi ƙarfinsu ba, kuma za a warware da sunan Allah. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri. To sakatare ya yi taƙadimu ma haƙo ta'akir, ya fara gabatar da mai muhadara kafin gabatar da gaisuwa na maraba da baƙi. To insha Allahu yanzu shi muhadar ɗin zai taho kai tsaye domin ya fara gabatar da wannan, shine Ustaz Muhammad Bukari Adam. Muna kira gare shi, Allah ya bashi nasara, ya masa gudumawa. Shi zai zo ya gabatar da wannan muhadara kafin wanda zai biyo ya masa baya. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya masa gudumawa. Malam Bukari Muhammad Adam yana da mintoci 15. Muna fata Allah ya masa gudumawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu zuwa ga wannan rana ta Lahadi domin ainihin taro wato ‘yan uwana matasa, wanda kuma wannan taro yana ƙarƙashin ainihin kwamitin wato matasa na jiha gabaki ɗaya. Sa'annan ina ainihin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda aka ce a matsayina na ɗalibi wanda ban kai matsayin malami ba, aka ce zan zo na gabatar da ainihin nasiha a taƙaice, wanda kuma cikin godiyar Allah idan na duba ko ina kowane gefe ina tare da ainihin iyayena da kuma malamaina, to ka gani ina tare da ƙarfina kenan gabaki ɗaya, saboda ina fatan duk inda na yi kuskure insha Allahu ta'ala ba za a bar ni haka ba, za a zo a ainihin gyara mun wannan kuskure da na yi, da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaki mu ‘yan uwa musulmai. A wannan dama taro da aka saba ana yin sa, ana ainihin tunatar da wato ‘ya'yan ahlus sunna ne gabaki ɗaya, don su zamo wato suna da istiƙama wajen abin da ya shafi addini da kuma tsayuwa kan abin da ya shafi wato dogaro da kai gabaki ɗaya. Da fatan Allah ta'ala ya taimake mu. A ‘yan uwa musulmai, wato idan aka ce wato matasa, matasa su ne ƙashin bayan addini a kowane lokaci. Idan aka wayi gari babu matasa, to haƙiƙa wannan al'umma ta lalace gabaki ɗaya, ma'ana al'ummar ba za ka taɓa samun nasara a tattare da ita ba. Shi yasa a duk lokacin da aka waiga a cikin addini aka duba a ga kwata-kwata gaba ɗaya tsoffi ne a cikin addinin, babu matasa. To in ba sa aka yi ba sai ga addinin bai gudana yadda ake buƙatarsa. Shi yasa ainihin wato malamai wanda suke masana lugga suka yi mana ta'arifin me ma ake nufi da ainihin ashabab, me ake nufin da matasa. Wato malam ya ce abin da ake, ko kuma masana lugga suka ce abin da ake nufi da ainihin matasa, hum imadu kulli ummati, suka ce su ne ginshikin dukkan wata al'umma, wa asasuha, da kuma abin da ya shafi wato tushe, asas, tushen tubali na ainihin al'umma. Wa hum qudatu safinatul mujtama, kuma su ne ainihin jagora na ainihin wato jirgin wato society, ma'ana al'umma gabaki ɗaya. Idan aka samu al'umma, aka samu matasa wato suna da yawa a cikin addini, to za ka samu insha Allahu tabaraka wa ta'ala wannan addini zai ƙarfafa kuma za a samu nasara a cikinsa, da fatan Allah ta'ala ya taimake mu. To shi yasa Allahu tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Kahfi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim. Allah ya ce lalle su ɗin nan wasu matasa ne wato wanda suka yi imani da ubangijinsu. Wa zidnahum huda, dalilin imani Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai muka ƙara musu shiriya. Ashe kaga babban ginshiki ga matashi abin da ake so ya zama ya tsayo a kai, ya zama ya yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, yana da ainihin aƙida ingantacciya salima wanda ake buƙata, babu ainihin gurɓacewa a cikinta. To yayin da aka samu matashi akan wannan, to haƙiƙa ya haye kuma ya samu abin da ake buƙata, da fatan Allah ta'ala ya taimake mu. To kun ga dalilin ainihin wato imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce to sai Allah ta'ala sai ya ƙara musu ainihin shiriya. Ashe kaga matashi a duk lokacin da za a same shi mai tsayuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zama mai imani mai takawa, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake shi. Shi yasa a cikin Alkur'ani mai girma Allah ya ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda yayi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai sama masa mafita kuma zai arzuta shi ta inda bai tsammani. Ashe kaga a matsayinka na matashi wajibi ne a same ka a dukkan wani fage na addini zaka taka rawar gani a wannan wuri. Ya zama babu wasa, gurin wa'azi kana nan, gun abin da ya shafi dukkan wasu aiki ko na agaji ko na irin aiki ne, inda aka ce wannan aiki ne na addini, to kada ka zama ka ja baya a kansa, ka tsayo akan wannan aiki, domin shine abin da ake buƙata ga ainihin matashi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana haka. Saboda haka idan muka duba ita rayuwar 'yan adam, musamman 'yan uwana matasa, za mu dube shi kansa ainihin ɗan adam ya fara tasowa cikin rauni ne, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma cewa Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fa wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wato a cikin Alƙur'ani mai girma, Allahu alladhi, Allah Ubangiji shine wannan khalaqakum wanda ya halicce ku. Duk wata halitta ta bayan ƙasa da wadda ka sani da wanda baka sani ba, dukkan halitta ne na Allah, kuma bayi ne na Ubangiji Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka Allah ta'ala shine wanda ya halicce ku, musamman wato ɗan adam, min da'fi, da daga abin da ya shafi rauni. Idan ka duba, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato shi ɗan adam wato ana ainihin wato renon halittarsa a cikin mahaifiyarsa 40 yawman nudufa, kwana 40 yana gudan ainihin nudufa, gudan maniyi. A wannan lokaci idan ya kwana 40 za a juya wannan mudiga din za ta koma gudan tsoka. Daga wannan lokaci kuma sai ta sake juyawa, Allah cikin umarninsa zai sake sanya wannan tsoka ta juya wato ta zama gudan jini. Daga wannan gudan jini kuma za ya koma gudan tsoka. Daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mala'ika. Wato bayan ya aiko mala'ika a busa wannan ɗan adam rai, arzikinsa da ainihin wato ayyukan da zai gabatar, wato ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya rubuta shi tun a Lauhin Mahfuz kamar yadda ya tabbata. To saboda haka sai a haifar da shi zuwa ga wannan duniya tun yana cikin rauni, bai san ma komai ba, bai iya ainihin ya ce a bashi ruwa, kashi a kwance zai yi, ainihin dukkan wasu abubuwa da ka sani zai yi su ne a kwance. Alhali ma sai dai a ainihin bashi dukkan abin da bai san abin da yake buƙata ba, sai dai da haka za a riƙa renonsa, ana renonsa cikin me, cikin rauni. Daga wannan rauni din Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan yana cikin wannan rauni, thumma ja'ala min ba'di dhafin quwwatan, wato sa'an nan bayan a lokacin da ya kasance cikin wannan rauni, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sanya masa ƙarfi. To ainihin alƙuwa da a nan malamai suka ce abin da ake nufi da ainihin quwwa a nan suka ce shine sai ya kasance wato matashi mai ƙarfi wanda za a amfana da shi, ƙasa ta amfana da shi, al'umma su amfana da shi, wato kuma ya tsawo mai addini. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allah ta'ala sai ya sanya masa ainihin quwwa, ƙarfi, ya zama matashi mai ƙarfi.
Ya zama dukkan wasu ayyuka na addini ba a barinsa a wannan guri gabaki ɗaya. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Allah tabaraka wa ta'ala, kaga shi matashi wajibi ne ya zama ainihin akwai aya ko kuma ibra a tattare da shi, domin duk wanda ya gan shi aka ce wannan dattijo ne, to idan ka dubi baya, shi ma yayi rayuwa irin taka ta matashi. Rayuwa ce wanda yayi ta, shi ma yayi wannan tashin, amma sai gashi an wayi gari ƙarfi yana raguwa, ƙarfi yana raguwa, can sai ka fara ganin me? Sai ka fara ganin gashi ya fara canjawa, gashi ya fara canjawa, sai ga gashi ya fara zama fari, ya fara sirkawa cikin gashinka. Tun ana nan ana nan, wata rana sai ka wayi gari ka nemi bakin gashi kaf a cikin jikinka ka rasa. Ina yake? Allah ya riga ya sanja wannan halitta taka. To kaga wannan kenan aya ce. To shi yasa ake son shi matashi a lokacin da yake da ƙarfinsa ake buƙatar ya zama ya tsauri ya yi aiki a cikin addini, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake shi. Kai ba ma addini ba, dukkan wani abu da ake buƙata wanda za a aikata shi, hatta na abin da ya shafi harkar rayuwa, to yayin da ainihin matashi yake matashinsa, a wannan lokaci ne zai iya ƙoƙarinsa. In Allah ta'ala ya sa yana da rabo, sai ga ya tashi ya samu abin duniya cikin abin da ake buƙata. Wannan shine wato ake buƙata ga matashi. Shi yasa to yayin da ainihin tun kana matashi ka koma gashi kana cikin rauni, cikin ainihin ga furfura ta kewaye ka, in Allah ya yi maka dogon rayuwa, sai a wayi gari sai ga rayuwar ta canja. Tun kana tafiya da ainihin kafa biyu, sai ga ka koma kana tafiya da ainihin kafa uku, ma'ana da sanda. Ana nan ana tafiya da sanda, in ba sa ba sai ga me? Haƙwara sun fara kuma gaba ɗaya sun zube. Ka koma irin rayuwarka ta farko kenan. To ashe ka kai matashi, ya kamata ka yi iya ƙoƙarin ka ka tsayu kan abin da yake mai kyau, musamman wato ado ga matashi abin da ya shafi ilimi, domin ilimi shine ƙashin bayan wato dukkan wani abu da za ka gudanar a rayuwarka. Na ga ɓangaren abin da ya shafi rayuwar duniya, haka nan ɓangaren lahira ga baki ɗaya. Idan kana son ka cima burinka, ka samu nasara duniya da lahira, sai ka nemi ilimi. To shi yasa wato ake buƙata ga matashi wato ya tsayo tsayuwar daka wajen ya ga rayuwarsa ta yi kyau cikin abin da ake buƙata a tattare da shi. Sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce ya khuluqu ma yasha'u. Allah yana halittar abin da ya so. Wato huwal alimu, Allah kuma ta'ala shine masani cikin dukkan abin da bayi suke aikatawa. In ka aikata mai kyau a cikin lokacin da kake yarinta, dan uwana matashi, to a wannan lokacin za ka ga mai kyau din. Idan ka aikata mara kyau, to a nan ma za ka ga mara kyau. Allah kuma ta'ala ya ce qadiran bayinsa, babu wanda zai kubuce masa a cikin ainihin rayuwarsa ta duniya ko lahira, ba zai kubuce wa Allah tabaraka wa ta'ala ba. Da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. To shi yasa shi matashi, musamman ahlus sunna, idan ya samu kyakkyawar tarbiyya, to ba za ka same shi yana sakaci da aqidarsa ba. Za ka same shi tsayayye ne kan aqida, gangari a cikin dukkan wasu al'amura na aqidarsa gabaki ɗaya. Shi yasa ku duba, wato an waye gare Annabi Ibrahim alaihi salam, farkon abin da ya fara ainihin wato jawo ainihin hankalin ainihin wato ‘ya'yansa a kai shine akan abin da ya shafi tauhidi gabaki ɗaya, su san Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka haka nan shi ma ainihin wato sauran ‘ya'yansa daga ciki, ɗaya daga cikinsu, yayin da ainihin ya zo yin wasiya wato ga ‘ya'yansa, abin da ya nuna musu kenan su tsayo a kansa. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Saboda haka ‘yan uwa musulmai, mu tsayu akan abin da ya shafi musamman matasa kan addini, Allah tabaraka wa ta'ala zai taimake mu. Idan muka dubi irin fage da ainihin wato matasa suka taka, wato abin da rawar gani da suka taka musamman na addinin musulunci, idan ka dubi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato addini ya ci gaba wato da su a lokacin da suke matasa. Don Sayyidina Abubakar matashi ne, tun bai wuce ainihin shekara 37 ba yake tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya imani da shi. Haka nan Sayyidina Umar bai wuce shekara 27 bai imani da manzon Allah yana tattare da shi. Kuma aka shiga ko'ina, aka je aka yi ainihin fatahu, aka ci garuruwa da yaƙi, a sa'an nan addinin musulunci ya kahu da wato ainihin matasa. Da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Ashe kun ga matasa, ku sani ku ne ƙashin bayan addini. Idan kuka ainihin koma da baya, to addini sai ya samu rauni. Idan kuka tsayu kuka dage, To sai ya game addini ya ci gaba. Domin wannan abubuwa da ainihin iyayenmu suke jawo hankalinmu mu zo mu riƙa tsayuwa a kai, to wata rana fa wato mu ne ba su ba, wata rana babu su. Wala Allah kai ne za a ce zo ka riƙe ɓangare kaza, zo ka yi kaza, zo ka yi kaza. To kaga idan aka wayi gari baka tsayu da ainihin ƙafafunka baka da addini, to kaga sai a samu matsala kenan. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Idan muka dubi ainihin Annabi Ibrahim, daga cikin rawar ganin da ya taka, ku duba al'ummarsa wanda yake tare da su, wato yana so ya kauda hankalinsu daga ainihin bautawa abin da ba Allah ba, gumaka. Ya yi iya ƙoƙarinsa. Lokacin ya zo ya samu ainihin gumaka ya sassare su. Bayan ya sassare su, sa'annan sai ya ɗauki mi, sai ya ɗauki ainihin abin da ya sassare wannan gumaka sai ya ɗora babban su. Yayin da ainihin wato mutanensa suka zo suka ga aikin da aka yi wa wa'annan suwa, aka yi wa aiki ga wa'annan gumaka, sai suka ce, wa ya aikata wannan ga ainihin abubuwan bautanmu? Ai wato da suka faɗi haka, ƙalo sai ainihin suka ce, sami'ina fatan, mun ji wani yaro yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, yana yawan ainihin ambatan wayannan wato gumaka, shi zai aikata wannan abu, ana kiransa ainihin Ibrahim. Saboda haka sai ainihin suka ce, to yanzu abin da za yi a gare shi, a zo da shi a gaban mutane, wato don kowa ya gan shi ya ga irin ta'asar da ya aikata. Kaga yayin da aka zo da shi, abin da suka ce masa, ƙalo anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim. Suka ce yanzu kai Ibrahim, kai ne kai wannan aikin ta'asa ga gumakanmu, ka zo kai kace-kace da su da allolinmu, kai daga-daga da su, kai ne ka aikata haka? Menene Annabi Ibrahim ya ba su amsa? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha. Wato sai ce a'a, ba ni na aikata wannan ba. Kaga matashi ne a wannan lokacin, yaro ne ƙarami, wanda a wannan lokacin ba a bashi ma, ji wasu malamai suka ce ba a bashi annabta ba, amma ga abin da ya aikata. Da suka zo suka ce me yasa ya aikata haka, ya ce a ba shi ya aikata ba, ga wanda ya aikata babban sunan ne. Amma abin da nake so da ku, abin da za ku yi, saboda haka fas'aluhum in kanu yantiquna, ku tambaye su har in sun kasance suna yin ainihin magana, za su gaya muku wannan shi ya aikata musu wannan. Ku tambaya ku ji. To a yayin da ainihin ya gaya musu wannan magana, ya ce su tambaye su in har sun kasance suna magana, farjawu ila anfusihim, sai suka koma ainihin ga kawukansu, wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan. Faqalu innakum antumuz zalimun. Sai suka faɗa masu wannan magana, suka ce lalle ko ɗin nan ku ne kuka kasance wanda suke azzalimai. Sa'annan sai suka sunkuyar da kansu suna masu jin kunya wato cikin abin da suka aikata. To kaga me abin da ake so kenan, matashi kullum akan al'amarin wato da'awa, fagen addini ya taka rawar gani, kar ya zama kullum ana barinsa a baya. A matsayinka na matashi ka zamo mai iya ƙoƙari, ka zama kayi ƙoƙarinka. Idan muka duba hatta marawaita hadisai, wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan muka dubi irin su Abi Huraira radiyallahu anhum ajma'in, Allah ta'ala ya kara musu yadda ga baki ɗaya, tun suna matasa suka yi iya ƙoƙari, suka ainihin wato dage, suka karanci addini, suka san menene ainihin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman kamar Abu Huraira, Allah ta'ala ya kara mishi yadda. An wayi gari Abu Huraira saboda ainihin iya ƙoƙarin da yake, wato wani lokaci yana faɗuwa kharra magashin, yana faɗuwa a some. Amma yanzu ku duba, matashi ne a wancan lokacin, waye bai san fa'idar Abu Huraira ba? Ba wanda bai san fa'idar Abu Huraira ba. Kowa ya san waye Abu Huraira. In dai za ka karanta hadisi a Islamiyya daga hadisi na 1 zuwa na 40, to insha Allahu ta'ala sai ka ji an ce an Abi Huraira radiyallahu anhu. Kaga ashe kaga yanzu Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara mishi yarda, yana nan yana samun duk abun da wani zai zamo ya aikata na karatun hadisi, yana samun ainihin tagomashi cikin abin da zai samu. Idan muka dubi irin su Bukhari, irin su ainihin Imamu Malik, Allah ta'ala ya ƙara musu yadda, irin su Bukhari dukkansu, wani lokaci ku duba suna tashi suna matasa, yara ƙanana, za su tashi daga ina? Daga ainihin wato ƙasarsu, za su tafi wurare mai nisa. Wani lokacin in sun tafi da guzuri, a cikin wannan guzuri da suka tafi da shi, sai a waye gari guzurin nasu ya ƙare. Ganyen itaciya suke samu su cira su mutsuka, in sun mutsuka shi Sa'annan ya mutsuku sosai, ya yi laushi, su sa a cikinsu su ci. Wani lokaci aka ce idan sun ci wannan abu za su tafi da sauran ganyen zuwa cikin gari. Idan sun tafi da sauran ganyen zuwa cikin gari, idan sun nuna sai a ce musu ai wannan abu ma in an ci ana iya rasa rayuwa. Amma ku duba, saboda aikin da suke yi wa addinin Allah Tabaraka wa Ta'ala, sai Allah Ta'ala ya kare su, babu abin da ya cutar da su. To haka ake son matashi ya zama ƙashin bayan wato addini. Sa'annan matashi kuma ya zama yana dogaro da sana'a. Sana'a aba ce mai girma wanda Allahu Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mana ita ma matsayin ainihin sana'a. Idan muka dubi dukkan ainihin wato manzannin Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda Allah Ta'ala ya aiko su, dukkan su suna da sana'a, suna da abin yi. Ashe kaga matashi ba a son sa ya zama mai kashe wando, shine ya zauna a can waccar inuwar ta kare, ya zauna a can waccar inuwar ta kare, ya zauna a can waccar inuwar ta kare, sai ya ga me bai fa'idantar da kansa ba, kuma sai ga in ba an yi sa'a ba sai a waye gari wato yana da cikin wato matattun ainihin samari. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fa yakuna ma'ahu nadhira. Kun ga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa. Me ake nuna mana a nan? Wato ana nuna mana cewa lalle dukkan manzanni suna da abin yi. Ashe kaga a matsayinka na matashi yana da kyau kai ma ka zama kana da abin yi, abin da zaka dogara da shi ka zama kana da shi. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun yana yaronsa ƙarami ya wayi gari yana da me? Yana da abin da yake yi, yana kiwon dabbobi. Ga suwa? Ga mutanen Makka. Dan me yasa? Dan ya zama ya samu abin da zai dogara da shi. To kai kuma fa kace ba ruwanka da sana'a, ba za ka yi ba. Kana tunanin wala Allah babanka yana biya ma buƙata, yana ma kaza, yana ma kaza. To wata rana ana iya wayar gari mahaifin naka ya zama babu shi, ko baka koyi abin da ya kamata ba, baka yi karatu ba, baka dogara da kanka ka je ka nemi sana'a ba. Ƙarshen ta sai a wayi gari in ba an yi sa'a ba kana daga cikin wanda za su zama suna ƙwacen wayoyin al'umma. Su je nan su ƙwaci na wannan, su je nan su ƙwaci na wannan. In ba a yi sa'a ba ma a bige shi, wala Allah ya rasa rayuwarsa. To shi matashi ana son sa musamman ɗan ƴaƴan Ahlus sunna su dogara da kansu, su tsayu su yi abin da ya kamata. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu, ya zama dukkan abin da za mu yi mu tsayu ya ku matasa, mu dage mu yi abin da ya kamata wajen abin da lokaci yayi ko? Saboda haka nuna min lokaci yayi, abin da na faɗa daidai Allah Ta'ala ya bani ladan shi, abin da na yi kuskure Allah Ta'ala ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
At-takbir. Alhamdulillah, mun saurari karatu mai faɗin gaske daga bakin Malam Bukhari Muhammad Adam, shugaban majalisar malamai na reshen Nasarawo. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi. Mu da muka ainihin saurara muna fata Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara na kiyayewa, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. To abu na gaba shine za mu gayyaci muhadar namu na biyu, wanda shine Malam Hafiz Ziya'ul Haq Yusuf daga Ganye, kuma mataimakin shugaban kwamitin wa'azin matasa na ɗaya na jihar Adamawa. Gashi ya zo domin ya muhimmanta wannan aiki. Muna addu'a a karatu da zai gabatar mana a daidai wannan lokaci, muna addu'a Allah ya ainihin taimake sa, Allah ya ba sa taimako, Allah ya sanya alkhairi a cikin abin da zai karantar da mu a daidai wannan lokaci. Akramakallahu, falyatafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya ƙaddarci saduwanmu a wannan rana ta Lahadi, rana da ta yi daidai da 24 ga watan Zulƙida, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekaru 1442. Wannan rana ta yi daidai da 4 ga watan 7, Miladiyan haihuwan Annabi Isa in ya inganta shekara ta 2021. Mun haɗu a cikin wannan babban masallaci namu, masallaci na biyu da ke cikin wannan gari na Jimeta, mallakar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatis Sunna, wacce take da national headquarter a Jos, assasawan marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan malam, Allah ya kai haske kabarinsa, tare da babban malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, kalifan malam na farko a Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir. Muna roƙa masa dacewa da taimako da nasara na Allah tare da dukkan mataimakansa tun daga ƙasa har ressa. Shugaban majalisar malamai da muke tare da shi a halin yanzu, shugaban malamai na jihar Adamawa, Sheikh Musa Abdullahi Usman, muna roƙa masa taimako da dacewa da shi da 'yan majalisarsa, gudanarwa da agaji. Shugaban kwamitin wa'azin matasa, Malam Awal Muhammad Tukur, da shi da 'yan majalisarsa, muna roƙa musu dacewa da taimako da cin nasara a cikin wannan ayyuka da ake gabatarwa. Dukkan iyayenmu da suka halarci wannan taro da waɗanda mu muke ‘ya'ya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara albarka a cikin rayuwarmu. Allah ya hana mu ganin baƙin ciki duniya da ƙiyama. Allah Ubangiji ya sa mu yi wa juna barka da wannan aiki a gidan aljanna Firdausi. Alhamdulillah, ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske, lura da shugaba ya sanar da ni wannan taro a jiya kusan da daddare, cewa ga wannan taro kuma ga abin da aka buƙata a wurina, kuma kusan na shirya makamanciyan irin wannan taro a cikin jami'a, wadda kuma time ɗin ya kusan haɗuwa. Na ce to insha Allahu zan zo, amma kuma a min uzuri zan ɗan zo dai latti, wadda kuma Allah ya yi nufi zuwa na. To muna fata dai Allah Ubangiji ya sa albarka cikin wannan aiki. Alhamdulillah, ni nukɗan da nake so in ƙara jawo hankalinmu a kai, gwargwadon abin da na samu ɗan uwa Malam Buhari yake tattaunawa, kuma tun ina kan hanya ina bin program ɗin live har na iso nan na ci gaba da sauraronsa. Wato wannan aiki alal haƙiƙa da su malam suka yi tunanin ɗora mu a kai ba ƙaramar nasara ba ne, kuma wallahi mu gode wa Allah. Ba mu da wani taimako da cin nasara a rayuwa mafi girma irin wannan iyaye da Allah ya ba mu su yanzu. Wallahi ‘yan uwa musulmai, inda kowannenmu da aka yi wannan taron domin mu, za mu koma mu je mu zauna mu yi tunani da kyau cikin tsanaki. Mu dubi wasu daga cikin ‘yan uwanmu da muke rayuwa da su cikin unguwa da cikin gari, waɗanda ba su samu irin wannan alkhairin ba. Wallahi abu ne wanda ya kamata mu yi ta zub da hawaye na farin ciki, mu kuma gode wa Allah, domin mu kam Allah ya taimake mu, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ba mu ikon cikawa a bisa imani. Domin a rayuwa duran da aka ce Allah ya taimake ka, ka samu uba, ka samu malami, to an gama maka komai. Abin da ake buƙata a kanka, yadda suka zamto fitila gare ka da rayuwarka, to kar ka taɓa yarda wannan haske ya disashe maka. Ka ci gaba da samun haske da haskaka wannan nasu har Allah ya raba ku lafiya. Irin wannan taro da nake magana, kusan irinta muka shirya a makaranta, magana ce akan abin da ya shafi tarbiyya da matsalolin matasa da ɗalibai, wadda mutum zai bar gidan iyayen shi mutumin kirki, yarinya za ta bar gidan iyayenta mutumiyar kirki, ‘yar arziki, da zaran ta taka kafanta a jami'a ko ya taka kafan shi cikin jami'a, shikenan sai su zama otherwise. Gaba ɗaya sai rayuwar ta canza, sai abubuwa su lalace, sai a rasa wai daga ina wa'innan abubuwa suke faruwa. Har an kai matsayin da shugabannin jami'a da kansu suna neman mu cikin wannan aikace-aikace mu taimake su, domin kar ka zama ka je jami'a wai ka ƙare kawai an baka certificate ka tafi. Domin a ƙa'ida na jami'a ba wai ana ba da certificate ba ne kawai, ana ba da certificate ne tare da koya maka tarbiyya. Don yana daga cikin tsari na jami'a, idan ka gama makaranta sai ya zamana su da suka baka certificate ɗin ka fita, sai ya zama kuma kana yin wani abun da ke rusa tarbiyyan wannan makaranta ko kuma na al'umma, ana iya revoking certificate ɗin, a sake ƙwace ta. Wani zai yi mamaki, wani bai taɓa jin wannan maganar ba. Za ka je ka yi makaranta ka gama, kuɗinka ne ka kashe, kuma an baka certificate ɗin amma sake ƙwacewa, saboda ka gama makarantar kuma ka zo baka da tarbiyya.
Kaga sai harka ta tarbiyya ba ƙaramar aba bace. Mu da Allah ya taimake mu muke musulmai kuma ahlus sunna, wani wuri ne wanda wajibi ne mu gode wa Allah kuma muka ɗoru akan karantarwa. Idan Allah ya taimake ka, ka tsayu akan wannan karantarwa ta sunna, duk inda ka je ba sai ka ce kai ne wane ba, wallahi wane zai rinka magana akan kanshi domin ka. Kafin ka ankara sai ka ga mutane sun gane kai ne wane. Kuma za ka ga yadda Allah yake sa haske cikin rayuwarka. Hausawa suna yin wani karin magana cewa Allah ya kiyaye ranan yabo. Ma'anar wannan magana ita ce, Allah ya kiyaye ranan yabo shine ran da za a ce, kai ina ma dai da wane na nan, kaga sai ba wanda suka maye masa kenan. Kaga yanzu an dawo ana yabon da wane na nan. Lura da wannan nukɗa ta Allah ya kiyaye ranan yabo ta sa malumanmu suke gabatar da mu a matsayinmu na ƙananan almajirai, matasa masu ƙananan shekaru, cewa ku zo ku yi a gabanmu mu gani. Idan akwai kuskure mu gyara muku nan take, domin randa in aka ce ba su nan ba sa shayin barin duniya, cewa sun bar na baya masu mayewa. To randa ka tashi ka samu mahaifinka akan wannan aiki, sai ya zamana kai kuma kana da wani tunani wadda yake saɓanin wannan, wallahi ka yi asara. Wallahi ka yi asara. Ba za ka yi kuka ba sai ran da Allah ya raba ka da mahaifin tukunna. Sadda girma ya zo ya kama ka, baka ribaci wannan ƙananan shekarun naka ba, yau gashi ka wayi gari kana neman mai maka faɗa kuma ka rasa, kuma rayuwar ka lalata ta. Domin yana daga cikin ƙa'ida duk abin da ka rayu a kai a matsayinka na matashi, to haka tsufanka zai dawo maka. Man shabba ala shay'in shaba alaihi. Duk abin da ka yi samartaka a kai, to shi zai dawo maka a tsufa. Idan ka kalli wani dattijo a unguwarku, mutumin kirki, duk lokacin sallah yana masallaci, duk lokacin karatuttuka da shi ake yi, duk wani harka ta ibada su ne kan gaba, to ba a buƙatan ka tambayi wannan dattijon ba ni labarin samartakanka, domin tsufan shi ya gaya maka samartakan shi. Haka kuma duk lokacin da ka kalli wani dattijo ko tsoho a unguwarku, duk wani aiki na asha da masha'a tare da shi ake yi. Babu shi cikin duk wani al'amari da ya shafi addini da ci gaban addini, a shari'a kowace iri ya iya. To ba a buƙatan ka tambaye shi, baba ba ni labarin samartakanka, domin wannan tsufa ya karantar da kai yaye samartakarsa. Da haka ya rage gare ka, ya rage gare ni, yadda kake so ka tsufa, to ka dubi samartakanka a yau. Yadda kake a kai yau, haka za ka wayi gari gobe. Wani yana tunani, a to ai zan tuba, ni ma ai shekaru na bai kai irin na su malam ba. Ina kai irin su malam, ai shikenan zan tuba. Wa ya gaya maka za ka samu shekaru irin na su malam? Kwatsam idan mutuwa ta riske ka baktatan ya za ka yi? Akwai abin da yake tayar mini hankali. Kullum idan na tuna shi duk abin da nake yi sai ya sa ya tsaya. Wallahi sai rayuwa ta sai ta tsaya cak. Duk abin da kake yi yau, duk abin da kake yi yanzu, ka tuna cewa yanzu yanzun nan da nake aikata wannan abun, inda mutuwa za ta riske ni a kai ta ɗauke ni, shin ina nadaman haɗuwana da Ubangiji ko ba na yi? Wallahi duk mutumin da yake tuna wannan, to wannan zai sa ya ko zai naisanta shi zuwa ga saƙo mai yawa. Idan kana tuna yanzu abin da nake aikatawa, inda zan mutu a kai, ba ni da nadaman in haɗu da Ubangiji na domin abin da nake yi aiki ne mai kyau. To ka gode wa Allah. In ko da za ka tuna cewa abin da nake yi yanzu, Allah bai son shi kuma bai yadda da shi ba, da Allah zai karɓe ni yanzu a kai, to lallai fa akwai aiki. To wannan zai sa ka nisanci zunubi, kuma wannan zai sa ka kusanci Allah. Amma duk sadda mutum ya daina tunanin cewa a kowane irin mutuwa za ta riske ni, a kowane irin lokaci mutuwa za ta riske ni, a kowane irin yanayi zan iya rabuwa da duniyan nan kuma zan haɗu da mahalicci na, to la yayi asara kuma ya lalace.
Ka rinka tunanin cewa ɗan uwa, rayuwar da kake a kai yau za ka yi accounting ɗin shi a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Na daga cikin abubuwan da babu makawa, kafan ɗan adam sai ta amsa su ranar tashin alkiyama, sai Allah ya tambaye ka an umrihi fima afnahu, game da rayuwarka a ina ka ƙarar da shi, yaya rayuwar taka ta ƙare. Allah ya taimake ka, mahaifinka ya sa ka agaji. Muna agaji ina ga tun ban wuce ɗan shekara 2 ba. Mahaifiyata take gaya min cewa baka fi shekara 2 ba aka ɗinka maka uniform na agaji, kuma har zuwa yau ina agaji wurin shekara 30 ko sama da haka. To ba wannan shine abun dubawa ba har yanzu. Zan mutu ina ɗan agaji? Wallahi wannan shine abun ji. Ai wanda suka wuce kan sun wuce, gaba kuma na Allah ne. To Allah ka karɓe mu akan wannan aiki. Wallahi ka gode wa Allah da ka sami kanka a cikin irin wannan aikin. Ka gode wa Allah. Idan ka gaza fahimtar alkhairin da ke cikin wannan aiki, har ta lalabiya da ribatan shaidan ya ɗebe ka, kana ganin kai ma yadda sauran abokanka kake ganin su a makaranta suke yi, a saya musu manyan wayoyi, suna holewa, suna yawo cikin abun da nake na masha'a, kana ganin shine dacewa, ai kai babanka ya sa ma kulle, ya matsa maka, ya ma kaza, ya ma kaza, kana ganin an shiga rayuwarka. To wallahi za a zo ranan da za ka yi kuka, domin su ne suke son ka kuma su ne suka ɗora ka akan daidai. In dai matuƙar ka ƙi kai musu biyayya, domin sanda Allah zai titsiye ka a gaban shi, ya tambaye ka rayuwarka nan ya ka ƙarar da ita a duniya, kuma babu makawa sai ka amsa. Sai ka amsa, kuma ni ma sai na amsa. Mace ce ko namiji, kowa sai ya amsa a gaban Allah. Wa an jismihi fima ablahu, Allah sai ya halittan gangan jikinka nan ya ka tafiyar da ita, ya ka salwantar da rayuwar da gangan jikin, wani irin aiki kai, wani irin aiki kai, aiki ne wadda Allah ya so ya yarda da shi, ko aiki ne wadda Allah bai so ba, bai yarda da shi ba. Domin kowace gaba sai ta ba da shaidan abin da ka aikata da ita ranar tashin alkiyama. Kowane gaba sai ta ba da shaida. Saninmu da mahalicinmu ya yi, da kasancewar ɗan adam mai yawan jayayya da musu da ƙarya, wannan ta sa Allah zai kame harsunanmu a ranar tashin alkiyama, ya hana harsunan magana, ya ba wa gaɓoɓin dama su ba da shaida game da abin da muka kasance muke aikatawa. Bayan gaɓoɓinmu sun ba da shaida, hannunka ta faɗi, ƙafanka ya faɗi, dukka gaɓoɓinka su ce na yi kaza, an yi kaza, na yi kaza, an yi kaza da ni. Sadda Allah zai saki bakin ya nuna mana cewa lallai inda harshen ne zai yi magana da musu zai yi da jayayya har a gaban Allah. Kaga ai yanzu ba abu mamaki ba ne, saboda yanzu an kawo ka gaban shugaban malamai kayi laifi, kuma tabbas kayi laifin, ka zo gabansa kana musu, mutane su yi ta mamaki, a gaban shugaban malaman ma za ka yi ƙarya? To har a gaban Allah inda za a bar harshen ƙarya za ta yi. Ka gani? Harshe zai zo yana tambayan jikin, wai wa qalu li junudihim lima shahidtum alaina, me yasa kuke ba da shaida a kanmu, in ji harshe. Wai ba ku san cewa wutan tare za mu ɗanɗana ba ne? Ba ku san wahalar tare za mu sha ba? Ina laifin ku ɗan yi kauce-kauce? To ba za su yi kauce-kauce ba, za su faɗi abin da Allah ya ce su faɗi ne. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in. Allah nan da ke sa kowa ya yi magana, mu ma shi ya ba mu daman yin magana. To da ni da kai duka mu shirya wa'annan tambayoyi da za su zo mana ranar tashin alƙiyama game da rayuwarmu da kuma jikkunanmu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cikin wani hadisi inda ke cewa mashhurin hadisin nan, karibaci abubuwa biyar kafin biyar.
Kaga daga ciki ai ya kawo maka game da rayuwarka kacokam, ka ribace ta kafin mutuwa. Ka ribaci rayuwar kafin ka mutu. Ni da nake yanzu matashin Ahlus Sunna, yaya na sarrafa rayuwar tawa? Wa'azin unguwa wannan a unguwarku ake yi baka zuwa. In an tambaye ka kuma, mu ne 'ya'yan Ahlus Sunna ai. 'Ya'yan Ahlus Sunna baka zuwa wurin wa'azi? Wa'azin unguwa baka je ba, yaushe kuma an ce za a yi na local government wadda ta fita unguwarku wataƙila, yaushe za a ce in za a je wa'azin jiha a wata local government, yaushe kuma za a je wa'azin ƙasa? Ko da yake da yawa yanzu mutane suna son zuwa wa'azin ƙasa don su je su ga birni. To iya ladanka kenan, ka je ka ga birni ba, ladanka kenan a wurin Allah. To wannan ba shine aikin da malumanmu da iyayenmu suke ɗora mu akai ba. Ba wai mu je mu kalli birni a wa'azin ƙasa shine abun buƙata ba. Mu je domin Allah, mu nemi yardan Allah, kuma Allah ya karɓa ya sa mana a mizani. Domin duk ran da ya zamto wannan ita ce ɗabi'arka na ka je ka ga birni, sanda ka karaɗe ganin birnin, shikenan bukatanka ta gama biya. An ce za a je Sokoto, ce wace Sokoton kuma ba mun je ba dama. Can ma mun je kamfin ai, mun je wa'azin ƙasa wuri kaza ai, mun je ai duka. Me kuma zan sake zuwa Sokoto? Kaga ya nuna cewa birni kake zuwa gani. Tunda ka gama ganin birnin, to kai wa'azinka ya ƙare. To ƴan uwa musulmi, wannan ba shine abin da ake ɗora mu akai ba. Mu gane cewa lallai wannan rayuwar da muke akai yau akwai abin da Allah yake so da mu, shine mu zamto masu maye wa'annan iyayen namu da malumanmu. Shine fa idan suka zo mutuwa, Allah zai musu albishir da cewa la khawfun alaikum wala hum yahzanun. Babu tsoro, babu bakin ciki a gare ku domin kun bar baya masu mayewa. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kuma Allah ya musu albishir da wannan aljannan da Allah ya musu tattalinta. To ya kai ɗan uwana matashi a yau, daga mu nan zaune gaba ga iyayenmu kuma malumanmu, ka tuna cewa matasa guda nawa ne suke yawo suke gararan ba cikin wannan gari ba su samu wannan gatar ba. Ina tahowa yanzu da mai keke, na ce masa lokacin da matsalan 'yan wannan kwace-kwacen waya ta yi tsanani, farko-farkon zuwa na karatu a wannan jami'ar, ba na hawa keke napep da kowa, sai in ɗauki keke drop duk inda zan je, saboda ina gani kawai ni ban yadda duk wani matashi ba, duk wanda na gani cikin mashin ɗin sai in ji hankali na bai kama ba. Amma duk da haka ban tsira ba sai da aka ɗauke min wayar, saboda mai tarbiyyar ta lalace. Yanzu kana tunanin matashin Izala ɗan agaji za a same shi yana ɗauke waya a napep? Insha Allah ba zai yiwu ba. Kana tunanin matashin ɗan Izala ɗan kwamitin wa'azin matasa za a same shi mai ɗauke waya a keke napep ko wani abu mai kama da haka? Insha Allah ba zai yiwu ba. Saboda me? An ba shi karantarwa, an nuna masa abun da yake daidai, an nuna masa abun da yake shine abun da zai ɗoru a kai, wadda kuma kada ya saba. Domin an gaya masa cewa ba rayuwar yanzu ba fa, zai mutu kuma zai haɗu da Allah. Domin duk wani tarbiyya da zaka ba wa yaro, kar ka nuna wa yaro ya ji tsoron ka, nuna masa zai haɗu da Allah. Yana daga cikin kurakuran da wasu waɗanda ba ahli sunna ba suke yi. Kullum suna nuna wa ‘'ya'yansu wai su ji tsoron su. Idan ya zo zai shiga gida ma ba zai sallama ba, sai waiwa baba ya dawo. Baba bai nema wa gida aminci ba, sai ya yi gyaran murya. Kuma ba haka aka neme ka a musulunci ba. Baka san yaronka me yake ciki ba, shine matsalarka da shi, sai in ya maka laifi ka kama shi ka bashi kashi. Menene tsakaninka da yaronka shine idan ka dawo gida ka tambaye su, kun ci tuwo? Eh, wasu sun ci tuwo kawai. In ba su ci tuwo ba, uwarsu ta shiga uku ranan. Amma sun yi sallah, sun je makaranta, wannan duk ba matsalarsa bace. Wannan kuskure ne. Yana daga cikin kurakurai da wasu daga cikin iyaye suke yi, wadda kuma mu ba haka zaka same mu cikin Ahlus Sunna ba, wadda kowane irin lokaci za a tambaye ka, ka je makaranta, ka yi sallah. Wannan shine abin da aka ɗora mu akai har izuwa yau, kuma insha Allah ila yaumil qiyama. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara wa rayuwar mu albarka. Su malam da suke ɗora mu akan wannan aiki, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya hana mu ganin bakin ciki duniya da kiyama. Abinda na faɗi daidai, Allah mana tarayya cikin lada.
Kurakurai kuma da na yi saboda ƙarancin ilimi da sharrin kai da shaiɗan, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mini, ya gafarta mana baki ɗaya. Haza ma indi wa billahi tawfiq. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
At-takbir. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Mun saurari karatu mai faɗin gaske daga bakin mataimakin shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Adamawa, Ziya'ul Haq Yusuf. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Mu da muka saurara ba za mu gushe ba, muna ƙara addu'a Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Na gujewa, Allah ya ba mu ikon ainihin kiyayewa. To, abu na gaba a tsare-tsarenmu shine fage ne don ainihin matasa. Kamar yadda muka sani kuma kamar yadda taken wa'azin yake, ainihin wa'azi ne da aka tsara musamman don matasa da ma iyayen matasa. To, abu na gaba shine za mu saurari tambayoyi idan akwai mai tambaya daga ainihin tsakanin matasa da muke tare da su a daidai wannan wuri. Idan akwai mai tambaya, to yana iya tashi ya zo ya yi tambaya. Ainihin fage ne don tambaya dangane da abin da ya shafi addininmu da kuma dangane da abin da ya shafi yanayi da muke ciki a yau. Fili ƙofa na buɗe ga duk wani wanda yake da wani tambaya da zai gabatar a cikinmu matasa. To, alamu dai ya nuna babu ainihin tambaya. To, ko abu na gaba kuma shine inda akwai mai tsokaci dangane da karatu da aka gabatar a daidai wannan lokaci, to ainihin ƙofa buɗe yake da ya zo ya ainihin gabatar da tsokaci dangane da karatu da aka gabatar a halin yanzu. Inda akwai mai ainihin wanda yake da so ya ce wani abu dangane da karatu da aka gabatar yanzu, ƙofa na buɗe, a fito a ce wani abu dangane da karatu da aka saurara a daidai wannan lokaci, saboda mu san cewa an fa'idanta kuma an ainihin amfanu da abin da aka karantar a daidai wannan lokaci. Ko mu kira matasan ne? Ɗaya bayan ɗaya? Na'am. To, na farko za mu gayyaci sakataren kwamitin wa'azin matasa na jihar Adamawa, Hafiz Muhammad Zakariya, ya zo ya ainihin ce wani abu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, muna gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda ya tara mu a wannan guri mai albarka don sauraron muhadara na kwamitin wa'azin matasa na jihar Adamawa, wanda aka saba gabatarwa a kowace ƙarshen wata. Muna addu'a ga wanda suka assasi wannan alkhairi, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda aka yi magana, a samu wani wanda zai yi tsokaci akan darasi da ainihin mataimaki na ɗaya da ya gabatar. To, alhamdulillah, gaskiya akwai abubuwan faɗa da yawa, wanda abu na farko shine zan yi ƙarin addu'a dangane ga addu'a da ya yi mana na cewa Allah ya karɓi rayuwarmu mu mutu muna wannan aiki na alkhairi. ‘Yan uwa musulmai, ba farko ba ƙarshe, duk abin da mutum ya kasance yana aikatawa na alkhairi, sallah, azumi, zakka, duk wani ibada na alkhairi da ya kasance yana yi, baya wasa a kai, yana yi iyakacin iyawansa, amma sai ya zamana a ƙarshen rayuwarsa ya koma yana aikata aiki na alfasha, ya daina sallan, ya daina ba da zakka, ya daina yin duk wasu ayyuka da ya shafi addinin musulunci, to duk wancan aiki ya yi su a banza. Allah ka tsare mu.
Shi yasa Allah ya koyar da Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam ya rinka yin wannan addu'a. Cikin Alƙur'ani Allah yake cewa: "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab." Ana so kowane musulmi ya yawaita yin wannan addu'a lokacin da ya gabatar da aiki na alkhairi ko ya sallah, to a cikin addu'o'insa ya karanta wannan aya. Addu'a ce babba wanda aka koyar da Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam, ba farkon ba ƙarshen. Amma duk lokacin da mutum zai kasance yana aikata aiki miyagu marasa kyau, sai ya zo ya ji wa'azi kamar yadda mataimaki ya zo ya gabatar, ya ji wa'azi, ya yi nasiha, ya tuba. Kun ga dai farko ga ayyukan da yake yi, aiki marasa kyau. To amma idan ya tuba, ƙarshensa sai ya zama mai kyau. To Allah sai ya ce, wa'inda ya yi mara kyau ɗin ma za a juya su, su koma mai kyau. Wanda ya yi mai kyau, mara kyau ɗin za a juya su, su koma mai kyau, saboda ya mutu yana kan aiki na alkhairi. To, ‘yan uwa musulmai, da ni da na saurari wannan darasi, da ku da kuka saurara, da iyayenmu da suke gurin nan da malamanmu, mu ƙara roƙon Allah, Allah ya tabbatar da digadiganmu a addinin Musulunci. Allah ya hana mu lalacewa, ya hana zuriyarmu lalacewa. Iyayenmu da suka mana tarbiyya, Allah ya gina musu gida a gidan aljanna, ya yafe musu kurakuransu. Malamanmu da suka karantar da mu, muna roƙon Allah, Allah ya gina musu gida a gidan aljanna. Yadda muke haɗuwa a gurin nan, Ubangiji Allah ya haɗa mu a gidan aljannarsa ta Firdausi. Mu yi ma junanmu barka barka. Mu wannan wa'azi da aka gabatar, Ubangiji Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. Allah ya datar da mu. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamin nan mu gayyato matashi da zai yi tsokaci kan ainihin muhadara da aka gabatar, ina mai farin cikin gabatar mana da ɗaya daga cikin shugabanninmu da ya samu halartar wannan ainihin taro namu, kuma mai ba da gudunmawa akan wannan tafiya, wannan ƙungiya mai tarin albarka, kuma organizing secretary na jihar Adamawa, Alhaji Abubakar Garba Lawiso. Karamakallahu, barka da halarta. To, na lura cewa ba ainihin gabatar da shi ba ne kamar yadda aka gabatar da shugabanninmu a mataki na farko. To, kar a yi tuya a manta da mai, shine na ce bara na ainihin gabatar da shi. To, wanda zai taso na gaba domin ya ainihin gabatar da tsokaci a cikin matasa namu shine Bakar Mustapha. Za ka taso ya ce wani abu dangane da muhadara da aka gabatar a daidai wannan lokaci. Falyatafaddal.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga mahaliccinmu Allahu subhanahu wa ta'ala, mai komi mai kowa, wanda ya kaddari haduwar fiskokinmu a wannan wuri mai albarka. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala, shugabanninmu, malumanmu, iyayenmu da suka yi sanadiyyan zuwanmu duniya, muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu gudunmawa da taimako na alkhairi. Wayanda suka riga mu da gidan gaskiya, Ubangijin Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Alhamdulillahi, karatu a wannan matsaya da kuma malami na biyu, duk da cewa ina kan hanya ban samu isowa da wuri ba, amma ina bibiyan wannan abu live. Karatun da malami na farko ya yi, na zo na iske ana gabatar da malami na biyu. Alhamdulillah, gaskiya wannan karatuttuka da aka gabatar mana mu matasa yana da matuƙar muhimmanci a gare mu. Idan muka koma muka ɗabbaka, muka yi aiki da waɗannan shawarwari da karatuttuka da malumanmu suka gabatar mana, insha Allahu zai kai mu ga cimma gaci, insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara musu albarka da taimako da gudumawa.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, abu na gaba a tsare-tsarenmu shine za mu gayyaci ɗaya daga cikin shugabanninmu kuma organizing secretary na jihar Adamawa, Alhaji Abubakar Lawi So, ya gabatar da jawabi a matsayin ainihin iyaye. Akramakallahu, falyatafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta da fari ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda ya ba mu daman haɗuwa a wannan filin domin mu ji karantarwar da malamai za su mana. Da fari ina roƙon Allah ya gafarta ma manyan malamanmu waɗanda suka kafa irin wannan su. Sannan kuma manyan malamai da suke mana jagoranci a yanzu daga ƙasa, a Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir da mataimakansa duka, sannan har zuwa jihohi, musamman kamar a nan Sheikh Musa Abdullahi Usman wanda yake jagorantar nan wannan jiha. Muna roƙon Allah ya ƙara musu baiwa da basira na jagoranci.